الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin darasinmu na durusu Ramadan, za mu yi magana yau akan abin da ya shafi niyyatu sawm. Idan aka ba da labarin an ga wata, mutum zai yi niyyan azumi, wanda a musulunci baya halatta mutum ya yi niyyan azumi ba tare da an ga wata ba. Man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Wanda daren kokonto ya kwanta ya ce ai za a ga wata, ya tashi da azumi, to koda ya kasance an dace cewa an ga wata, shi wannan azumin bai da shi, kuma zai kame baki. Abinda ake ce niyya na azumin Ramadan, wan niyyatu muhalluha alqalb, niyya muhallinta zuciya ne kawai, amma at-talaffuz biha bid'a. Mutum yayi lafazi da niyya bid'a ne. Idan an ce an ga wata, daga lokacin da aka ce an ga wata har zuwa hudowan alfijir mutum zai yi niyya. Kuma ba sai ya ce na yi niyyan azumin watan Ramadan 30 ko 31 babu ba, ba sai ya faɗi haka ba. Kawai niyya zai yi a zuciya, gobe insha Allah zai kama azumi. To idan yi wannan kawai ya wadatar. Kada ya yi abin da wasu suke lokacin sallah in za su bi Imam: nawaitu salata zuhuri fardun ma'al iqtida'i bil Imam kama qara'atu fi ahalari bugun Kano waye waye. Wannan reference da mutum yake jera ma Allah, wannan kuskure ne. Hatta a sallah, lokacin da kace Allahu akbar, daga hannayenka inda takbiratul ihram, a wannan lokaci kake yin niyyar sallan da za ka yi. In kai lafazi da ita, ta zama ba niyya ba, ta zama lafzu kenan. Anniyatu muhalluha alqalb. Idan mutum yayi niyyan azumi, a masaban Malikiya niyya ɗaya ta wadatar mar. Daga niyyan zan yi azumin Ramadan ran farko, in na ɗauka har a yi sallah, shikenan magana ta kare. Amma idan aka samu tafiya, samu jinin haila, jinin biki, rashin lafiya, wani dalili da ya sa mutum ya sauke azumi, to idan zai sake dawa yin azumi, mai haila ko mai biki ko matafi ko marar lafiya ko dalili shar'i, to sai ya sake yin jaddada wannan niyya. Wannan shine niyyan da ake yi, ba kamar yadda mutane suke yi ba. Nas'alullah ta'ala an yuwaffiqana ila ma yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.